Mun bankaɗo muku irin satar kuɗaɗen talakawa da ake yi a baya, amma me ake tafkawa a halin yanzu? Bari na bayyana muku yadda dokar sayarwa da gwamnati kayan kwangila ke aiki. Idan gwamnati za ta sayi kaya a hannunka, za ta baka kuɗi ba sai ka kawo kaya, ba na gishiri na baka manda.
Wato ni abin da yake mamaki da al'amarin Ɗan Bello shine ƙaryar shi bata tsaya akan ɓangare ɗaya ba, yakan tattaɓa ɓangarori daban-daban domin ya sharara musu ƙarya da sharri. Akwai wasu mutane guda biyu da nake so in ɗan janyo hankalinsu akan irin ƙaryarkin da Ɗan Bello yake yi. Misali, mutumi na Malam Aminu Warkal da kuma Comrade Ɗan Baba Gawuna. Wato wayannan matasa guda biyu sun ƙware ƙwarai da gaske wajen faɗar gaskiya da kuma nuna wa duniya irin ƙaryar da Ɗan Bello yake yi wa mutanensu, ko kuma in ce wayanda suke tafiyar siyasa ɗaya da su. Abin da na kasa ganewa shine, Malam Aminu Warkal, shin wannan lokacin ma Ɗan Bello ƙarya yake shararawa, ko ko dai ya zo kan layin ku na masu faɗar gaskiya? Idan ya zo kan layin ku na masu faɗar gaskiya, to kenan a baya saɓanin ƙarya yake faɗa, ko kuma kuna faɗar saɓanin gaskiya. Idan kuma baya kan layin ku har yanzu, to ya zama na kenan Ali ya ga Ali ne dai har yanzu kenan. Bayan haka, Malam Aminu Warkal, tambaya dai still a kanka. Shin ya kamata a ce ka koyi irin ƙarya da Ɗan Bello yake yi domin mutane su fuskanci inda ƙasanmu da arewacin Najeriya suka dosa, ko kuwa ya kamata ka ci gaba da faɗan gaskiyar da kake faɗa a baya domin ita ce abin da ya kamata ka dinga yi? Sai kuma Comrade Ɗan Baban Gawuna. Malam Comrade Ɗan Baban Gawuna, ka san fa kai mutumina ne, duk da dai ba mu taɓa haɗuwa ba. Abin da yake burge ni da kai shine yadda kake yin maganganunka cikin nutsuwa da tsari da tsaro zance cikin hankali da kaifin basira. Idan mutum bai san ka ba, sai ya tunanin cewa ai duk littattafan da aka saukar a duniya a baya da na yanzu daga bakinka suka sauka, ko kuma kai ne ka ba da shawarar za a sauke su, saboda ka iya tsaro zance yadda ya kamata. Amma a cikin tsarin zantuttukan da kake yi, abin da na kasa ganewa shine ban fahimta ba, shin ko dai kai ne kake faɗan gaskiya, ko kuma Ɗan Bello ke faɗan gaskiya, ko kuma kai ne ke faɗan ƙarya, ko kuma Ɗan Bello ne ke faɗan ƙarya? Ka fa san dole sai an samu ɗaya daga ciki, saboda ka ce shi wannan Ɗan Bello ɗaukar nauyin shi aka yi, kuma gashi yanzu mun zo mun ga cewa waɗanda ake ganin cewa sun ɗauki nauyin Ɗan Bello, gashi kuma yanzu Ɗan Bello ya zo ya fara hawan ƙawara a kansu, ko kuma ya fara sukuwa a filin polo a kansu. Shin me haka yake nufi? Kana nufin ka ce dara ta ci gida ne ko kuwa? Malam kuma da Ɗan Baban Gawuna, ya kamata a ce a kowane lokaci idan zaka tsaro irin zattutukan nan naka, ka sani fa akwai mahaukata irin mu, sannan kuma ba kowa ne yake da hankali irin naka ba. Malam kuma da Ɗan Baban Gawuna, mun gaishe ka, matashin ɗan siyasa mai marawa gaskiya da gaskiya baya a kowane lokaci.